من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على محمد وآله أجمعين الطيبين الطاهرين. سيما صاحب العصر أرواحنا وأرواح العالمين جميعا فداء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ɗan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala Alƙur'ani mai girma yana cewa alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Ita wannan aya ta sauka ne wato dangane da Alƙur'ani mai girma, shi ake magana. To kuma cewa sunan Alƙur'ani da fito da sunan littafi, a kira shi da littafi Alƙur'ani, to ya nuna mahimmancin wato rubutu da littafi. Duk wani alhairi na duniya a littafi ake samunsa. To haka ma ma'abota sharri, duk wani sharri na duniya to shi ma a rubuce ake samunsa. To shi wannan littafi wanda shi ne irinsa na farko a tarihin gwagwarmaya, babu shakka zan so na ja hankalin 'yan uwa dangane da waɗansu nukuɗoɗi. Nukuɗar farko, ko in ce ɗan abubuwan da zan faɗa su ne fatan da muke yi na wato ainihin fatan da muke wa 'yan uwa akan wannan littafi. Abubuwa ne 'yan nukuɗoɗi zan faɗe su domin su zama cikin sauƙi za a iya riƙe su. Na farko dai, shi wannan littafin abin da muke fata muke sa rai daga dukkanin 'yan uwa shine a mallake shi. Mallakarsa tana da matuƙar muhimmanci. Zai zama babban kuskure ga ɗan uwa ya zama ba shi da kwafin wannan littafi. Wato ƙarshen taƙaitawa, in an taƙaita shine ya zama kowane gida akwai littafin, shine taƙaitawar da za a yi. Amma a ce gida ga wani gida kuma gidan na 'yan uwa ne almajiran Allama Sayyid Zakzaky, amma ba wannan littafin, to babu shakka ba ƙaramin kuskure ba ne, saboda shi ne wajibin farko da muke fata muke roƙo daga 'yan uwa. Wajibi na biyu shine a karanta. Karantawa sau da yawa ba mallakar littafi ba, an karanta. Sau da yawa sai ka ga mutum hatta Alƙur'ani ma yana ɗakinsa, amma sai shekara guda sai dai in yi ƙura ana karkaɗe ɗaki a karkaɗe shi. Wal iyazu billahi. To shi ma wannan littafin bayan mallakarsa to kuma ya zamana an karanta shi. Abu na uku, ba ka karanta shi kawai ka wuce ba, ka yi tunani. Duk abin da ka karanta ka yi tunani a kansa. Akwai bambanci. Yanzu misali profesa, wato profesa injiniya kuma da darussan da ya ba mu, wato abubuwan da ya mana cikin littafin nan, to kamata ya ce kowannen mu zai iya irin wannan. Na'am, shi academician ne, ya bi tsari na zamani na jami'a ya kalli littafin nan, amma kowannen mu in ya zauna ya karanta, in ka gama karanta babi, to ya kamata ka dakata, ka ɗan nutsu, sai ka ga me wannan babin wato ainihin yake koyarwa, me wannan babin yake kira zuwa gare shi, waɗanne darussa ne suke cikin wannan babin, shin menene na dama na sani a cikin wannan babin, me sabo wanda ban san shi ba, kuma menene in an faɗi wani abu kyakkyawa, wasu malam sun faɗi wani abu wanda suke kansa ko suka rayu a kansa a baya, to ni ma haka nake, kamar mu ce neman ilimi. Idan ba haka nake ba to ya za a yi na gyara?
To wannan yana da matuƙar muhimmanci a matsayin abu na huɗu ko na uku. Abu na biyar, wato ainihin yaɗa shi wannan littafin. Shi yaɗa wannan littafin wato shi ma wajibinmu ne. Ba kawai ka mallake shi ba, to ya zama wajibi kuma ka yaɗa shi. Ko a jiya muna zama na dai wannan shirye-shiryen na ambata wannan cewa lokacin da wani ɗan uwa ya tambaya cewa to yanzu an gama lancin, kamar yanzu an ƙaddamar da littafin nan an gama shi kenan ko kuwa nan gaba, muka ce eh to da sunan lancin ko ƙaddamarwa ba za mu iya amsa maka ba. Ta iya yiwuwa in na biyu ya fito za a iya cewa ko akwai na biyu, akwai na uku, akwai na huɗu. Amma tun da so ake ya yaɗu, kamata ya a ce ɗan uwa idan har yana da dama ya tuntuɓi kwamitin da suka yi wannan aiki, sai ya ce yana so littafin nan a buga masa guda 1000. In kuma akwai shi a sito sai ya ce yana son guda 1000. Na faɗi guda 1000 saboda kan na ce guda 50,000 wani ya firgita ya ce kai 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 kuɗin da yawa. Saboda haka aƙalla guda 1000. To guda 1000 nan sai kai ta ƙoƙarin yaɗa su da raba su, a kai su makarantu, a kai su library library, a shiga ƙauyuka a raba su. Wato wannan yana daga cikin aiki wanda ya zama wajibi, wato ainihin mu yi, ko in ce haƙƙi ne na jagora a kanmu dangane da wannan littafi. Kafin na ci gaba, mu ƙwalla salati ga Annabi da alayensa. Kun san cewa shi ƙwalla salati ga Annabi da alayensa yana haskaka zuciya, yana sa ta fahimci alhairi, kuma yana kankare mata kurakurai da datti da yake cikinsa, musamman ma yin salatin da ƙarfi. Allahumma salli. Shi abu na kusa da ƙarshe shine batun ƙaddamarwa ɗin nan, wato masayi littafin nan da daraja. Hikimar da take ciki ba ta ɓuya ba, wato alfarma ce su jagora suka yi mana na cewa mu yi musharaka tare da su a wannan gagarumin alhairi. Inda su malam sun ga dama da kawai idan aka rubuta littafin nan sai a buga shi, shikenan sai ya bar shi a ofis shikenan. Idan ya baƙi wanda zai ba ɗaya biyu shikenan ya rabar. To amma wannan salon in kai mai hankali ne za ka fahimci alfarma ce su malam suka yi mana, kuma alfarmar da mun daɗe muna nema. Babu mai hankalin da baya neman alfarmar ayyukan alhairin nan da malam yake yi ya zama shi ma yana ciki, wato yana samun wani kaso na alhairi. An daɗe ana nema. Na san tun bayan waƙi'a akwai proposal da ‘yan uwa daban-daban sukan je su samu malam, gafata malam da za a yi kaza, gafata malam ko a yi kaza, a matsayin suna ba da shawara. Ka gane ai. To sau da yawa malam yakan ce insha Allah, yakan ce insha Allah. Alal misali, tun bayan waƙi'a kaga babu Husainiya, ba Darul Rahama, ba kaza, ba kaza, ba abubuwa na tarihi da yawa wanda Profesa Bala yanzu ya jawo hankalinmu. Abinda ma ya fi tsada yawanci ba a cika, ko in ce abinda ka san batun tarihi ɗin nan, in ka cire rayuwa to abubuwa na tarihi ba wanda ya kai su tsada, ba abin da ya kai su tsada. Na san daga ciki akwai Alkur'ani na rubutun hannu wanda su malam suna alfahari da shi. Ina tsammanin na kakansu ne ko rubutun hannunsa, to har shi ma suka ƙone. To irin wannan abubuwan suna nan da yawan gaske, da kuma abubuwa bayanai masu tsada na hotuna ko bidiyo ko rubutattu wanda duk sun ɓace. So sai zamana su malam sun mana alfarma mu shiga alhairin da yake cikin gagarumin wannan aiki na littafi.
To kaga bai kamata mai wasa da wannan alfarmar ba. Bai kamata a ce wani ɗan uwa ya zamana ana wannan aikin, ana wannan wato ainihin ƙaddamar wannan, ya zamana shi bai cika shiga cikin wannan alkhairin ba. Ya kamata a ce kowa da kowa tsakaninsa da Allah, gwargwadon imaninsa da girmamawarsa ga wannan tafiya, wannan hanya, wannan mazahabi, wannan jagora, to ya yi iyakacinsa. A irin wannan ake ƙura maleji. A irin wannan ne wato ainihin mutum zai nuna bajintarsa ya burge Allah da manzo da jagora. Ka gane ai, kuskure ne babba wanda ta iya yiwuwa ba za a taɓa cike gurbin wannan kuskuren ba idan mutum ya zamana a wannan aikin bai yi iyakacin yinsa ba. Babu shakka a bayanan da muke da su akwai 'yan uwa da suka yi ƙoƙari sosai a ɗaiɗaiku da kuma halƙoƙi da zon-zon. Allah ya saka musu da alhairi. Na san za a ji bayanai, amma dai ba shakka akwai waɗanda tun lokacin da aka fara wannan yunƙurin suka yi ta ƙoƙari, ba su zauna ba, suka yi ta shiga lungu da saƙo, suna ƙarfafa 'yan uwa, suna zaburar da 'yan uwa, har sai da ya zamana a yanzu kamar yadda za ku ji sun yi rawar gani. Sun yi rawar gani, wato sun yi abin da ya dace a matsayinsu na wakilai, sun shiga sun fita, kuma 'yan uwa da suke wakilta sun yi ƙoƙari. Duk da waɗansu gaskiya muna iya cewa ba su yi ƙoƙarin da ya dace da su ba, waɗansu ba su yi aikin da ya dace ba, waɗansu ko da ake ta wannan al'amarin sun yi kwanciyarsu ne kawai. To shi wannan aikin na addini ne, na Allah ne, in ma mutum ya yi kansa zai yi ba. Wanda ya yi ƙoƙarin to wa yi wa kansa yi wa, wanda kuma bai ba to shi kuma wa ya cutar. To a nan zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.